Baffi da tun ɗazun bai ce komai ba, ya ɗan kalli can cikin falon inda Ramadan yake yana faɗin, "Wannan hayaniyar ce kawai, ba wani abu ba. Bara ki ga ya samu natsuwa, zai koma cin kayansa." Haka ne, Anna ta faɗa cikin tausayawa. Rauda kam duk abin da ake tana ji kamar kowa. Sai dai tana tsakurar abincin ne da satar kallon yadda aka loda masa uwar madara a cikin kunun da bai gaza rabin kofi ba. A ranta take gulmar kunu zai sha ko madara. Bata da mai bata amsa, don haka ta hiɗiye gulmarta a ciki. Ko da Bilkisu ta kai masa kunun kawai ya ɗauka da farfesun kan rago, sauran kuwa ta dawo da su. A dalilin dawo da kayan ne take jin yafin dana faɗin, "Ai kun ga dai ba zai cin ba, amma ya ɗauka masoyinsa nama da madara. Dan wancan kunun dai madara ce kawai ba kunu ba." Dariya suka sanya yaran na yi ƙasa-ƙasa. Anna ta ce, "Ai Ramadan da nama sai ka ce wani kure. Shi dai ya ci nama, ban san irin wannan ƙauna ba. Ko rai aka ɓata masa baya ƙin cin nama saboda son shi da yake yi." Nan ma dariyar suka ɗanyi, ita dai Rauda na ta murmushi ne kawai. Da za su koma ba tare da shi da su Baffi suka koma ba. Su sun wuce cikin masarauta ne, su kuma direct airport. Hakan ya saka Rauda jin daɗin komawar, don sai ita kaɗai a VIP ɗin. Sidi tana ta kallon tarkacensa da ya bari a wajen da shakar ƙamshinsa tamkar yana nan. Ta sake rintsa agogon da ke cikin hannunta wanda da za su fito daga falo a Taura, Anna ta lura da shi ya manta a inda ya zauna. Shi ne ta sa ta ta ɗauko sa. Ko da ta ɗauko ta ba ma Anna, cewa ta yi ta ijiye a wajenta ta bashi da kanta. Wannan shi ne dalilin tahowa da agogon har cikin jirgi, tunda bata gansa ba har suka baro Taura. Yanzu kuma sai take ganin kamar bai dace ta ijiye a nan ba, gara ta bari ta bashi hannu da hannu. Sai dai kuma a ina, yaushe kuma? Shi ne ke mata kai kawo a zuciya har jirginsu ya iso Bingo City. Ba tare da ta yanke kwakwarar shawarar ba. Daga ƙarshe ma sai ta tura shi cikin bag ɗinta ba tare da ta san dalilin yin hakan ba. Ko da suka sauka, Anna sawa ta yi a maida ta gida direct. Ta yi godiya ba tare da ta iya kallon kowa ba. Har mota su Fadila suka mata rakiya da nacin ta ba su namba ɗinta. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce musu ita fa bata da waya. A tare suka waro idanu waje, Rumaisa ta ce, "Kamar ki matar yaya guda baki da waya. To me yasa, da me kuke gaisawa da yaya kuma?" Cikin son kauda musu zargi ta ce, "Dokar abbanmu ne sai kayi aure zaka riƙe waya." Wow, imagine, dama akwai masu biyayya irin ku har yanzu game da waya? Basma ta faɗa da mamaki, don su tun suna JSS1 ma suna da wayoyi. Ko da Ramadan ya ƙwace a wancan lokacin ba su ƙulla wata guda ba iyayensu mata suka saya musu wasu. Suka ce su dinga ɓoyewa kan Ramadan ɗin ya gani. Kuma haka aka yi. Har suka shiga SS1 bai san suna da waya ba. Sai da ya saya da kansa ya ba su. Murmushi kai Rauda ta yayin da Rufaida ke faɗin, "Ai yanzu an saka miki ranar aure, ya kamata Abba ya barki ki riƙe, zan faɗa ma yaya kuwa." Kafin Rauda ta yi magana har sun ɗaga mata hannu sun bar wajen saboda kiran da Sumayya ta kwala musu. Alhamdulillahi an kammala zaɓen shugaban ƙasa, duk da dai a wasu sassa an samu ƙananan hatsaniya na matasa da kuma sace akwatin zaɓe, sai dai alhamdulillahi abin bai tsamari ba, jami'an tsaro suka tsawatar. Zuwa yanzu babban fatan kowa shine haihuwar wanda ya zaɓa, inda wasu ko barcin kirki ba sa yi, musamman ga 'yan takarar idon su ƙyam a TV, wasu kuma a rediyo ana sauraron sakamakon zaɓukan jihohi. Sai dai abin zai baka mamaki idan na ce ga Ramadan ba haka ba ne. Dan shi tamkar ma an ba sa lokacin samun damar yin barci ne, ko sau ɗaya bai taɓa zama kallon sakamakon zaɓe ba, balle damuwa da yaya komai ke tafiya. Lokaci-lokaci dai yakan ji ihun yaran gidansu na faɗin yayanmu ya haye jihar kaza. Daga haka ba zai iya karas da komai ba kuma. A ran da ake tsimayen jin sakamakon zaɓen kuwa ƙasar ta yi tsit, kowa ya kasa kunne. Inda masu shirin ko ta kwana ke shirye tsaf na tada tarzoma ta kowanne sashe. Dan da yawan sauran 'yan takarar sun fa fahimci wanda zai iya kai labari kai tsaye. Na haka suka shirya sai dai kowa ya rasa. A sashen su Alhaji Yara Gilas, duk da sun ga alamun nasararsu, hakan bai hana su shirya nasu 'yan ta'addan ba. Don a cewar su, ko da za ta kwaɓe sun shirya. To su ma dai jami'an tsaro sun shirya tsaf don ba da kariya ga al'umma. Kamar yadda Ramadan ya sa Baffa kiran IG da General da sauran manyan shugabannin hukumomin tsaro. Ya nemi alfarmar su tsaya da ƙarfinsu wajen ganin wani harmutsu bai tashi ba don Allah. A ranar Talata ƙarfe 4:37 na yamma, shugaban zaɓe Prof. Rabiu S. Barde ya sanar da sakamakon zaɓe ga wanda ya lashe kujerar shugaban ƙasar Naya. Sabon shugaban ƙasa da komai nasa ya zo da mamaki da sabon sauyi. Matashi na matasa, Barista Ramadan B. Hamid Taura. A hankali kofin furar da ke hannun Ramadan da fitowarsa kenan daga kicin ɗin Anna ya je ɗebo furen don ya sha.
Saboda barci da ya tashi a makare ya sallar la'asar a ɗaki. Ya sulale ƙasa ya tarwatse saman marbles ɗin da aka ƙawata falon da shi. Babu zato babu tsammani jikinsa ya kama rawa. Don har ga Allah sakamakon zaɓen ya zo masa a bazata. Bai taɓa saka ran zai ci ba don ya san akwai manya a gabansa. Duk da shi ke da ɗaurin gindin masu mulkin ƙasar da manya. Wasu irin hawaye ne masu ɗumi suka silalo masa a saman kumatu. Ƙafafuwansa da suka nemi gaza ɗaukar gangar jikinsa suka yi ƙasa. Ya durƙushe a kan gwiwoyinsa biyu har ɓallin kofi na ji masa ciwo. Amma sai bai kula ba, duk da zafin da ya ratsa sa sai ya tafi sujjada. Anna da Baffi Yafin da Inna Fasiyama Bilkisu ma da ke falon duk sujadan suka tafi kamar yadda ya yi. Kafin su ɗago su Bilkisun sun cika falon da ihu saboda shigowar sauran 'yan matan gidan da gudu suna ihun murnar yaya ya haye. Duk wannan ihu da ke faruwa Ramadan na ƙasa ya kasa ɗagowa daga sujjada sai da fa ya zo da kansa ya kama shi ya ɗago da shi. Sai kawai ya fashe da kuka ya runguma faɗin. Fada ke murmushi shi ma idonsa cike da ƙwalla ya shiga shafa bayansa a hankali. Tsit falon yayi suna kallon yayan nasu, don da yawansu za su iya rantsuwar ba su taɓa ganin kukansa ba kamar haka. Gara ma irin su Mardiya da ke bi masa a yanzu kuma duk suna gidan aurensu. Taɓa kafaɗarsa da Baffa ya saka shi sakin fa ya juyo ya runguma Baffan, Anna sai ta zo dukansu ta rungume su. Hakan ya sa yaran gidan duka zuwa suka rungume su su duka su ma. A ɓangaren Gimbiya Sa'ada kam ai tsabar farin cikin ta zama uwar shugaban ƙasa ji ta tamkar ta ciji uwawunta. A take ta fara amsa wayoyin taya murna ga 'yan uwa da abokan arziki, yau san babu ɗaura fuska sai farin ciki. A ɓangaren Rauda ma sujuda ta yi lokacin da aka sanar da Ramadan matsayin wanda ya yi nasara. Bata yi domin shi ɗin ne ta so ya ci ba don dole, ta yi ne saboda fatan a ce shi ne shugaba na garin da suke ta fatar samuwar mulki a hannunsa. Sa'an ta Hanna kam gidan suka cika da ihu da ita da ma'aikatanta. Ganin haka su Yasmin suka taya ta suma, farin cikin ta uku ne a yau. A gobe za a maida aurenta da Alhaji Yaro Gilas kamar yadda suka yi mata alƙawari. Na biyu za ta zama matar Vice President, na uku nan da shekara 2 ita ce matar President ɗin. A fadar shugaban ƙasa ma da duk wani da ke tare da su ransa falfarin ciki, haka ma jama'ar gari. Magoya bayan jam'iyya da Ramadan don tuni an fara bikin murna ta ko'ina, saboda jami'an tsaro sun taka rawar gani na hana kowace irin fitina yin tasiri. Yaran sa Alhaji Audi Ƙaura duk wanda ya fito ram ake da shi. Ta ko'ina ka zaga kiɗe-kiɗe da bushe-bushe ke tashi a ƙasar Naya birni da ƙauye. A lokacin da wasu ke murna wasu kuka suke yi, don da gaske irin su Alhaji Audi Ƙaura 'yan takara wasunsu su ma suka dinga yi, sai da aka zuba musu ruwa. Yayin da magoya bayansu da iyalansu ke cikin tsantsar baƙin ciki. Baƙin cikinsu bai sake ninkuwa ba sai jin cewar jami'an tsaro sun kafa sun tsare ko'ina domin hana kowace irin tarzoma tashi. Idan ma tsautsayi ya fiddo mutum kame su suke yi. Ba za mu ce hankali ya kwanta a ko'ina ba, sai dai alhamdulillahi masu tada tarzomar ba su samu yadda suke so ba. Jami'an tsaro ta kowanne fanni kuma sun yi ƙoƙari, sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Shi kansa shugaban ƙasa duk da akwai manufarsa ta ɗora Ramadan akan mulkin ya yi ƙoƙari sosai wajen jaddada ma jami'an tsaro harkar tsaron. Shi ne ya fara kiran Ramadan ya taya sa murna sai kuma Alhaji Yaro Gilas da ke matsayin Vice President a yanzu. Alhaji Audi Ƙaura ne na huɗu bayan mai martaba kakansa. Saboda shawarar da Godfather ɗinsa ya bashi na kiran Ramadan ya taya sa murna. Don shi ne babban abokin hamayya da ke bi masa a ƙuri'a. Ido zai fi yawa a kansa fiye da sauran 'yan takarar. Hakan kuwa aka ya kira Ramadan ya taya sa murna. Ramadan da ke kwance a doguwar kujera ya ɗora kansa bisa cinyar Anne, an lulluɓe sa da bargo saboda sanyi da ya ce yana ji. Ya amsa masa cikin muryar da ke nuna rauninsa a yanzu. Duk da halin da yake a ciki ya ci gaba da amsa kiraye-kirayen waya har sallar magrib. Ko da aka idar ma bai huta ba, don duk da zazzaɓi da ya rufe sa har kusan 12n dare yana amsa wayoyin taya murna daga sassa daban-daban na duniya. Abokan 'yan uwa da iyaye, 'yan siyasa da shugabannin gargajiya, wasu ma bai san su ba sai a yau. Duk yanda Ramadan dai ya so samun nutsuwa a ranar bata samu ba. Hasali ma da zazzaɓi ya kwana da ciwon kai mai tsanani. Da safe har sai da dakta ya zo ya duba shi duk da halin da yake ciki, dole ya ci gaba da amsa kiraye-kirayen taya murna a wannan yinin ma. Kwanaki 4 bayan faɗar sakamakon zaɓe ƙura ta lafa, sai shirye-shiryen zaɓen gwamnoni kuma da ake yi ta ko'ina. Dan tsakaninsa da na shugaban ƙasa sati 2 ne, a kuma wannan tsakanin su Baffa suka sake zuwa hutawa. Aka tsaye da ranar ɗaurin auren Ramadan da Rauda, suka kuma ijiye komai har sadaki. Malam Dauda baki har kunne ya zama surukin shugaban ƙasa. Dama tun da ya dawo da 'yan kuɗaɗensa sai ya zaɓi da wa zai yi magana yanzu. An biya gidansa ana sabon gini, gefe kuma yana neman aure ba tare da sanin su Baba Nafi ba.
Dan Larai ana ta hura hanci su ne da gida yanzu, duk da ta shiga ɗimbin baƙin cikin jin daga inda tushen kuɗin suka fito. Sai dai abin da malaminta ya faɗa mata game da watsa auren na Rauda da Ramadan ya sa ta shiga walwala. Ta mai da komai ba komai ba, yanzu sakamako kawai take jira na fasuwar auren a haukarta. Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. Ana gobe zaɓen gwamnoni aka mai da auren Alhaji Yari Glass da Anta Hanna. Duk da ba wani taro suka yi ba, aure kai aka ɗaura, ƙawayen Anta Hanna sun ɗan haɗu a gidan, ciki kuwa har da First Lady. Wadda a ranar kowa sake tabbatar da alaƙarta da Anta Hanna ɗin. Su Asabe ma dai nan gidan suka zo suka kwana. Hakan ya sa Rauda da mominta samun damar keɓewa da 'yan uwanta, kuka ta dinga rusa musu akan wallahi ba ta son auren nan. Don mutanen nan sun fi ƙarfinta. Duk da wasu sun nuna soyayyar su gare ta, wasu ƙuru-ƙuru a kunnensa da wata babbar mace da take kyautata zaton mahaifiyarsa ce. Saboda kamanni da suke ɗanyi suka nuna mata tsana da gargaɗi. Nan dai duk ta ba su labarin abin da ya faru ranar zaɓen shugaban ƙasa. Hankalin Asabe ya tashi, ta shiga yi ma Rauda faɗa akan me yasa ta amsa a wancan karan. Dama irin wannan take guje mata tun farko. Ba ga danginsa ba, ko shi ba ta kyautata zaton zai so ta. Mutumin da tun yana ciki ake ijiye masa kuɗi a asusun banki, ya girma ya samu ingantaccen ilimi, babu kalar ƙasar da bai zaga ba ya ga mata kyawawa 'ya'yan manya irinsa. Amma ta yi tunanin zai iya duban ta matsayin mace. Kawai dai kakansa ke son wannan haɗin saboda alkhairin da ta yi musu. Lallashinta su Fatisa suka dinga yi da bata baki har ma da shawarwari. Dan har ga Allah su ma suna son ‘yar uwar tasu ta auri shugaban ƙasa, ko ba komai za su fantama matsayin yayyen matar shugaban ƙasa. Za su huce gajiyar wahalar da suka sha a hutawa a baya. Sosai Asabe ta kasa zaune ta kasa tsaye, ji take kamar ta gudu da 'ya'yanta daga bingo. Dama ta san idon gwaggo idon yaranta sai wani abu ya biyo baya. Dama wannan ta yi ta fargaba tun farko. Tunanin inda za ta je da su ne ya saka ta sake shiga damuwa har aka ɗaura auren Anta Hanna ba ta da wata walwala. Kowa tunaninsa Anta Hanna za ta tare ne a can gidan Alhaji Yaro kamar auren farko. Sai suka ji saɓanin haka, wai a nan za ta ci gaba da zama tukunna. Hankalin Asabe ya sake tashi don ta san kuma babu damar sace Rauda kenan. A ranar dai ko leƙe ango bai leƙo gidan ba, washe gari aka yi zaɓen gwamnoni. Wannan karan babu inda Rauda ta je, hasali ma wani ta yi murƙususun ciwon mara har sai da suka dangana da asibiti. A asibitin ta kwana, washe gari suka dawo gida. Haka kwanakin suka ci gaba da shuɗawa ba tare da Rauda ta ko sake jin labarin wani Ramadan ba sai a TV kawai idan an ambaci sunansa ko an nuna sa. Sannan Asabe ta kasa samo mafita game da auren na Rauda. Sai da auren Anta Hanna da Alhaji Yaro ya cika wata guda cif suka fara ganin su a gidan. Dan zuwa yanzu an kammala duk wasu zaɓuka sai jiran rantsarwa kuma. A ranar gyaran da ma'aikatan suka yi ma gidan ma na musamman ne, bai iso ba kuma sai wajen 9 na dare. Rauda ta haɗo kan su Yasmin suka zo suka gaishe sa, baki ya saki da hanci yana kallon Rauda ɗin, yana haɗiyar yawu. Dan har ga Allah bai san haka yarinyar take ba, bai taɓa ganin ta ba sai a hoto. Sai dai kuma a yanzu canji waje da ta samu ya sake fiddo mata da kyawunta da cikar budurci. Dan tana akan shekarunta ne na girma. Har ga Allah Rauda ta tsargu da kallon da tsohon ke mata. Don haka ta shiga ambaton sunayen Allah da jifansa da addu'o'i. Tunda ta samu ta gudu ɗaki ko bata sake leƙo waje ba har da safe. Tana ji Yasmin ta zo tana tashin ta, wai ta zo a karya in ji sabon Abba, ta mata banza. Dole ta koma ta ce barci take. Har Alhaji Yaro ya ce Yasmin ta koma ta taso ta, Anta Hanna ta hana cikin kissa. A cewar ta a barta ta yi barcin ba ta jin daɗi. Kuma an jima suna da wani training a kan Rauda. Ba dan ya so ba dole ya haƙura, sai dai a ransa yana fatan Allah ya sa kafin ya bar gidan ta fito. Sai kuma aka yi rashin sa'a addu'ar sa bata karɓu ba har ya fitan bata ko leƙo waje ba. A ɓangaren Ramadan kam ya ma manta da wani batun aurensa balle Rauda. Harkokin gabansa kawai yake yi na shirye-shiryen rantsarwar a zaman mitin da suke yawan yi da 'yan jam'iyya a gidan gwamnati. Shi kansa ma haushi mitin ɗin ke basa a mafi yawan lokaci, don wasu yakan rasa gane kansu balle inda suka dosa. Sai dai yana nutsuwa dai wajen mai da kansa yaron da suke kallon sa yana karantar komai da manufofinsu. Sai dai abin da Ramadan bai sani ba a gare sa ne kawai ya manta da batun aure ga jama'ar gidansu da masu so da masu ƙi duk abin na ransu. Domin shiri sa'an nake yi na musamman akan auren. Lefe ya kammala haɗuwa tsaf, haka ma abubuwan da duk za a buƙata ga taron bikin. A ɓangaren su Gimbiya su Adama dai suna nan akan bakansu na hana tabbatar wannan aure. Sai dai kuma tun ran da fa ya ritsa ta tana waya da Asma ya ji kuma me suke faɗa ya ja mata dogon gargaɗi tare da alwashi in har wata matsala ta shigo a auren nan ta shirya amsar matsala a nata auren ita ma. Wannan ne ya tada mata hankali ya kuma ja mata birki. Sai ta koma zungurin Ramadan akan auren, sai dai kuma rashin zamansa a gidan ya taimake sa da masifarta.
A yanzu kullum cikin ƙulla yanda za su ci uban Rauda suke in har ya tabbata sai an yi auren, tare da ɗaukar alwashin aura ma Ramadan Aina'u ko da daga baya ne. A hutawa ma dai Malam Dauda ya shirya tsaf don gyara na haƙiƙa ya ma gidansa tamkar ba shi ba. Ya baza ɗinkuna ya ma kuma kowa na gidan. A yanzu haka innarsa da ƙaninsa da iyalinsa su ma sun dawo nan gidan da zama. Hakan ya sa Larai ta rasa kataɓus don inna cin uban surukai take babu ɗaga ƙafa. Balle ma yanzu da take ganin ɗanta ya arziki, ai ko da wasa babu wanda ya isa zagin Asabe a gabanta. Duk da bata nan. Takan ce Asabe ai farar uwa ce tun da gashi sanadinta ta haifi Rauda suna hutawa. Takan ji takaicin saki ukun da ta sa Malam Dauda ya yi ma Asabe a yanzu. Ina ma ɗaya ne ko biyu da yanzu sai ta dawo abinta. To a nan ma dai shirin su suke tsaf duk da babu amarya har anko an fitar ma. Satin biki. Shiga satin biki ya saka ango da amarya dawowa cikin hankalinsu don kuwa sun tabbatar yanzu kam da gaske ake ƙwarai. Ta ko'ina sanar da wannan ɗaurin aure ake a kafafen yaɗa labarai da na yanar gizo. Yayin da wasu baƙi da ke ƙasashen ƙetare suka fara sauka, ciki har da Sultana da ba taron bikin ne ya kawo ta ba kai tsaye, don tun da aka ce Ramadan ya fito takarar shugabancin ƙasar Naya take son zuwa. Sai kuma ga batun aurensa da ya matuƙar tada hankalinta har ta kai ta da kwanciyar asibiti. Halin da ta shiga ya sa babanta yarda su Mafi su zo da ita ta ga Ramadan ɗin. Sai dai kuma tun jiya suka iso, amma ganin Ramadan ya yi musu wahala saboda yana can suna shirye-shiryen zancen rantsarwa. Za a ɗaura auren ne Juma'a, Asabar a yi rantsuwa, Lahadi su tare gidan gwamnati, Litinin shugaban ƙasa ya fara shiga ofis. Ga amarya kam ita ma kam ta yarda dai auren nan babu fashi. Tunda aka shiga satin bikin aka sake ninka yanayin gyaran jikinta da ake yi. Ta yi ƙoƙarin toshe duk wata hanya bata sake haɗuwa da Alhaji Yara Gilas ba, duk da yana yawan zuwa gidan yanzu. Ana saura kwanaki 2 ɗaurin aure, daren da washe gari za a maida ta hutawa, kusan 12 yunwa ta addabe ta. Dan duk yinin yau bata ci wani abincin kirki ba saboda damuwa, ba ta son auren nan ko ɗigo a ranta. Gefe ga tsoro da fargabar tsantsar ƙiyayyarta da ta hanga a cikin idon Gimbiya Sa'ada da wasu a ƙannen mijin nata. Jin har kamar zuciyarta na tashi don yunwa ya sa ta fito da nufin zuwa kicin ko ti ta haɗa. Da sauri ta ja burki jin kamar ana magana ƙasa-ƙasa. Daidai tana ƙoƙarin sanyo ƙafarta a falon, ta ɗan laɓe tana leƙe daga kwarido ɗin ɗakunan barcinsu, ita da su Yasmin. Anta Hanna ta hango da wasu mutane uku. Babu wanda ta gane a cikinsu sai Alhaji Yara Gilas kawai. Shi ma dan rabin jikin Anta Hanna na kan nasa ne. Dan tana zaune kusan a jikinsa ne ko kunyar sauran mutanen ba ta ji. Amma sauran ukun babu wanda ta sani. Jin an ambaci sunanta ya sa gabanta faɗuwa. Ta ɗan sake matsowa dab da hanyar fita kwarido ɗin ta kasa kunne ta ji da kyau. Wanda yake a kujerar ƙarshe mai sanye da jallabiya baƙa ya ƙara fuskantar Anta Hanna yana faɗin: Hanna, kin ga dai mun matuƙar yarda da ke, dukkan wani shirin mu a yanzu tamkar ya rataya a wuyanki ne. Ba ma son kuskure ga yarinyar nan, don idan aka samu kai tsaye ke za mu ɗaura mu alhakin hakan. Kanta ta jinjina masa tana tashi zaune sosai. Alhaji Wada, kar ka ji komai, na riga na ɗaura Rauda bisa kowace irin hanya da ba za ta iya bijire mana ba. Ku ɗauka tamkar yaron nan ya mutu ya gama a shekara 2n da kuka ɗeba masa. A dai ɗaura auren jibi, da zarar sun tare za a fara bata maganin tana saka masa abinci ko abin sha kamar yadda First Lady ta sanar min. Hakan shine daidai, don muna so ya fara masa aiki a hankali, inda ko bayan mutuwarsa za a ɗauka diabetes ɗinsa ce ba wani abu ba. Tunda dama maganin zai ƙara ƙarfin diabetes ɗin ne ya kuma haifar da hawan jini mai ƙarfi. Sannan a yau da safe duk wani poison an saka shi a cikin AC ɗin falonsa da bedroom, don a hankali muke so ya fara ratsa jininsa. Shi ma ta yanda zai zama ba shi da wani kuzarin nutsuwa ya yi aikin ma. Dan cikin idon yaron nan ka kalla ka san ba zai yi mutunci ba. Yana gama gane kan mulkin nan mu kanmu ba ɗaga mana ƙafa zai yi ba wallahi. Alhaji Yare Gilas ya karɓe da faɗin: Ai dama shege ne yaron nan, yanda kaga kakansa da taurin kai haka shi ma yake. Ni gani nake mami zai hana ita da mu fito mata ƙuru-ƙuru akan aikin da muke son ta yi mana kawai. Dan yarinya ce sai yanda muka yi da ita. A'a, wannan ganganci ne, idan kuma aka samu akasi ya faɗa santafa, ko kuma ita ma tana son sa yanzu haka. Dan yaron na da qualities ɗin da mata za su so sa a ƙanƙanin lokaci. Giyar soyayya ko za ta iya janta ta sanar masa. Kawai mu yi yanda muka tsara a yi amfani da ita. Cikin zafin rai Mr. MM ya ce, idan ma mun sanar mata ta ce za ta tona mana asiri, halaka ta za mu yi ita ma a banza. Ai ko yanzu ɗin ba tsira za ta yi ba, kana tunanin za ta dinga shaƙar gubar nan ta cikin AC ta tsallake ita ma? Yanda za ta dinga masa illa a hankali ita ma hakan ne za ta kasance. Sai dai akwai wata allura da za a yi mata wadda gubar ba za ta yi tasiri a jikinta da wuri ba kamar shi. A tare duk suka kalli Anta Hanna bayan sun ɗauke idon su ga Dr. Banda da ya gama bayanin.
Kanta ta kaɗa musu tana watsa hannaye baya. Miye na kallon nawa? Kun san dai Rauda ɗiyar ƙanwata ce, duk da ko ina son zama first lady ba shi ke nuna ba na son abata ba. Na san bai wuce ku ce ya shawarar ta canza ba game da allurar rigakafin guba. Ku zauna ku yi tunani da hankalinku, babu ta yadda za a yi mu bari gubar ta yi tasiri a jikinsu lokaci guda. Don komai zai fito ne, amma idan bayan shi ya mutu ne ita ma ta mutu, za a iya cewa zuciyarta ce ta buga saboda rashinsa ita ma ta bisa. Wow, suka faɗa a tare suna tafawa. Shugaban ƙasa mai sauka ya ce, Hanna kina da basira. Anya ko idan mutumina ya zama shugaban ƙasa ba ke za ki koma juya ƙasar ba kuwa? Wata shegiyar dariya ce tana juya idanu. Alhaji ya gilas sai sake rungumo ta jikinsa da manna mata kiss a kumatu. Ina ga shugaban ƙasa biyu kam za ku yi, ya faɗa cikin raha. A can ƙasar ransa ko yana ayyana ashe ko ita ma za ta mutu nan kusa. Don Hanna bata isa shiga masa hanci bai fato ta ba duk da take matarsa. Zuwa yanzu sosai Hajijiya ke neman yadda Rauda a ƙasa. Ta yi azamar dafa bangojin za ta zube a ƙasa. Laɓanta sai famar rawa suke amma sun gagara furta komai. Don ko ta ce za ta furta ɗin bata san me za ta furta ba. Da ƙyar ta ci gaba da laliban bango ta koma ɗakinta. Bata san a yaya ta zube saman gadon ba har da jan bargo ta lulluɓe. Jikinta ya shiga wani irin karkarwa na rawar sanyi. Yanzu ta fahimci ba ahalin Ramadan ba ne za su zama baƙar inuwarta ba. Ba Ramadan ba ne baƙar inuwarta ba. Anta Hanna ita ce baƙar inuwarta. Shi kansa Ramadan sai tittiɗa shi ya hau kujerar mulki ne ba don ya ni'imtu ba. Ba don ta zame masa inuwa da irin su talakawa suke hangen masu mulki na ciki ba. Bai san sun kai sa baƙar inuwa ba ne. Gara a ce a rana yake da shiga cikinta. Ta sake fashewa da kuka. Allah sarki talaka, a kullum gani yake shi a rana yake. Mai mulki shi ke cikin ni'imtacciyar inuwa, ashe bai san da wata bakar inuwar mulkin gara ranar da shi yake a ciki ba. Yau gashi saboda mulki yayar mahaifiyarta ta ɗauke ta da hannunta ta kai ta bakar inuwa. Shi yasa suka dage ashe, shi yasa suka hana mahaifiyarta nuna ƙin auren.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.